Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 19 da 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To jama'a masu sauraro, barka da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Al'ummar Kamaru sun fara tururuwa a rumfunan zaɓe 31,000 domin fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da ake gudanarwa a yau. Hukumomi a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun zargi mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da aikata ɗaruruwan kisan gilla a gabashin ƙasar. Zuwa yanzu Falasɗinawa 500,000 ne suka koma birnin Gaza tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. To yanzu kuma ga labaran. Al'ummar Kamaru sun fara tururuwa a rumfunan zaɓe 31,000 domin fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da ake gudanarwa a yau, wanda ake sa ran al'ummar ƙasar fiye da miliyan 8 ne za su fito domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen. Yanzu haka kai tsaye muna tare da Umaru Sani wanda ya zagaya wasu rumfunan zaɓe a birnin Duwala da ke ƙasar ta Kamaru. Umaru, barka da wannan lokaci.
Abdulkadir, barka da warhaka.
To zuwa yanzu wani hali ake ciki a birnin Duwala game da shirye-shiryen zaɓe?
To wannan lokaci da nake magana da kai ƙarfe 8 ne daidai a gogon nan Duwala.
Har da minti guda ba?
Kamaru sosai ma kuwa. To al'adar Kamaru shi ne ana fara kada kuri'a ne da misalin ƙarfe 8 na sahe cicib.
Na'am.
Ba ragi ba ƙari.
Kenan yanzu an riga an fara.
To na zagaya gahin a ƙarfe 8 ɗin ta cika, na zagaya wasu rumfunan zaɓe. Misali na leƙa wato a wasu rumfunan zaɓe na wata ƙaramar hukumar Duwala ta biyu da ake kira wata makaranta ce ana kiranta Kamberto.
Na'am.
Inda ke da aƙalla rumfunan zaɓe guda 20. To a nan kin gaskiya masu kada kuri'a ba su hito ba, amma akwai ƙungiyoyin sa ido da wakilan jam'iyyun siyasa da kuma wato malaman zaɓe na hukumar ELECAM ta shirya zaɓen Kamaru da suka fito suna shirye-shirye na ƙarshe gabanin soma zaɓen.
Na'am. Kamar ya yanayin tsaro yake a wato birnin na Duwala yanzu haka, ma'ana wato hada-hadar jami'an tsaro ko a ce zirga-zirgar su?
Tun jiya cikin dare da aka rufe gangamin yaƙin neman zaɓe aka ɗauki matakan tsaro, saboda lokacin da na iso Kamaru na ga lalle tabbat a manyan titunan birnin akwai jami'an tsaro, kuma kana yau da sahe ma a inda na leƙa wato rumfunan zaɓen, musamman wannan rumfar zaɓe ta Kamberto da na leƙa, akwai ɗimbin jami'an 'yan sanda da aka jibge bakin ƙofa waɗanda idan ka zo dole za su bincike ka su ji bayanai, saboda ni kai na sai da suka tambaye ni izini daga inda nake da kuma abin da ke bani dama in aiki wannan aiki.
To Umaru, muna godiya, la'alla a cikin shirye-shiryenmu na gaba sai a ji yadda wato zaɓen yake gudana.
To ina godiya sosai.
To madalla. To a wannan Lahadi ne shugaba Bola Tinubu na Najeriya zai bar Abuja, babban birnin ƙasar, domin halartar wani taron inganta tsaro a birnin Rome na ƙasar Italiya. Taron da zai mayar da hankali akan matsalar tsaro da ta addabi ƙasashen yammacin Afirka, kuma za a fara ne daga jibi Talata, wadda ake sa ran shugabannin ƙasashe da manyan jami'an hukumomin leƙen asiri da na soja daga ƙasashen Afirka da wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu za su halarta domin tattauna matsalolin tsaro da ke ƙara ƙamari a yammacin Afirka. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumomi a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun zargi mayaƙan M23 masu adawa da gwamnati da aikata ɗaruruwan kisan gilla a gabashin ƙasar cikin watan da ya gabata. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar wato Yakwemen Shabani ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar, inda ya ce sama da mutum 272 ne aka yi musu kisan gilla, tare kuma da wasu sama da 300 da aka ci zarafinsu ta fuskoki da dama a yankin da ke.
Ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Sai dai wannan zargi tuni ƙungiyar ta M23 da ke samun goyon bayan Rwanda kuma ta ƙwace ikon yankin gabashin Congo da ke da albarkatun ƙasa ta yi watsi da shi. Bangarorin biyu dai a watan Yulin da ya gabata ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar da ke goyon bayan tsagaita wuta na dindindin, bayan da ƙasashen Congo da Rwanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Washington na Amurka cikin watan Yunin wannan shekara.